To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryen BBC a nan London ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugaba Biden ya ce lokaci yayi da za a tunkari masu fafutukan mallakar bindigogi a Amurka bayan an hallaka yara 19 da malamai biyu a wata makaranta a Texas. Muna tahe da rahoto na musamman kuma kan matakan da Ukraine ke ɗauka game da gawakin sojojin Rasha da aka bari. Ana ƙara yin kiraye-kirayen a bullo da tsauraran dokoki game da batun mallakar bindigogi a Amurka bayan an hallaka yara 19 da malamai biyu a harbe-harben da aka yi a wata makaranta a jihar Texas. An harbe ɗan bindigan nan take, shekarunsa 18. Yaran da aka kashe shekarunsu 7 zuwa 10. Karo na 27 kenan da ake harbe-harbe a makaranta a wannan shekarar. Shi ne hari mafi muni da aka kai a wata makaranta tun bayan mummunan kisan ƙari dangin Sandy Hook a jihar Connecticut a 2012. A cewar cibiyar shawo kan cututtuka, bindigogi sun shiga gaban haɗarin mota wajen zama ajalin yara da matasa a Amurkar a 2020. To wannan mummunan bala'in da ya afkawa makarantar Robb Elementary ya sa shugaba Biden yin wani kira mai susa rai na nema a nuna dattako wajen tunkarar masu kamun kafa game da batun mallakar bindiga a Amurkar. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Fargaba mafi muni da iyaye ke yi ta sake dawowa a zahiri a Amurka. Wani matashi ya shiga ginin wata makarantar firamare ɗauke da bindigogin da ya sayi albarkacin bikin zagayowar ranar haihuwarsa. Ya kulle kansa a cikin ginin, sannan ya riƙa bi aji-aji yana harbi irin na mai kan uwa da wabi. Daga bisani dai an kashe Salvador Ramos mai shekara 18, amma sai da ya harbe mutane da dama har lahira, wanda shine kisa irinsa mafi muni tun bayan wanda aka yi a makarantar Sandy Hook kusan shekaru 10 da suka wuce. Iyalan Javier Lopez sun tabbatar cewar ya rasu a makarantar, shekarunsa 10 da haihuwa. Haka shi ma mahaifin Ameria Joe Garza, 'yar shekara 10, ya tabbatar da kisan 'yarsa a makarantar. Shugaba Biden ya nuna takaici matuƙa, yana mai cewar ya ƙosa da irin waɗannan kashe-kashen da ake yi da bindigogi.
As a nation, we have to ask, when in God's
A matsayinmu na ƙasa, dole mu tambaye kanmu, don Allah yaushe za mu tunkari masu ra'ayin makamai? Don Allah yaushe za mu ɗauki matakan da muka yi imanin cewa su ne ake buƙatar ɗauka?
Yayin da labarin kisan ya yaɗu, wani sanata da ke wakiltar jihar Connecticut ya roƙi abokan aikinsa da su zartar da tsauraran dokokin takaita sayar da bindigogi.
But I'm here on this floor to beg, to literally get down on
Ina wannan zauren kuma na durƙusa na roƙe ku, don Allah ku samar da mafita daga wannan matsala.
Sai dai kuma har yanzu akwai masu adawa da dokokin da ke yin karan tsaye ga 'yancin da tsarin mulki ya ba Amurkawa na riƙe makamai.
Yunkurin kafofin yada labarai na takaita 'yancin Amurkawa masu bin doka ba zai yi aiki ba, ba shi da wani tasiri, bai hana aikata laifuka ba.
Kasuwar bindigogi dai na ci sosai a Amurka a cikin shekaru 20 da suka wuce. Yanzu akwai bindigogi kimanin miliyan 400 da ke yawo, adadin da ya zarta yawan al'ummar ƙasar. Har yanzu dai ba a san dalilin wannan kisa na baya-bayan nan ba. A halin da ake ciki kuma, an shirya ƙungiyar masu sayar da bindigogi za ta yi taronta na shekara-shekara a ƙarshen mako a jihar ta Texas.
To za ku iya samun wasu bayanai akan harbe-harben a Amurkar da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A Burkina Faso, masu aikin ceto da ke neman wasu masu haƙan ma'adinai takwas da suka makale can ƙarƙashin ƙasa fiye da wata ɗaya kenan sun gano gawawwaki huɗu. Ma'aikatan sun rasa nayi ne fiye da mita 500 can ƙarƙashin ƙasar a wurin da ruwa ya mamaye mallakar kamfanin Perkoa na Canada. Ana ci gaba da neman sauran. Katafaren kamfanin harhaɗa magungunan Amurka na Pfizer ya ce zai sayar da dukkan magungunan da yake da ikon mallaka a yanzu haka da kuma a nan gaba ga ƙasashen da suka yi talauci a duniya ba tare da sa riba ba. A cewar shugaban Pfizer, ƙasashe 45 za su ci gajiyar rahusar, wato fiye da mutum biliyan 1.
Makonni bayan an takawa sojojin Rasha birki a ƙoƙarin da suka yi na ƙwace Kiev, babban birnin Ukraine, har yanzu akwai gawawwaki da yawa na dakarun Rashar da aka yi watsi da su. Wasunsu an binne su a ramuka marasa zurfi a ƙauyukan Ukraine ɗin, wasun kuma an tono su kuma ana ajiye su a cikin taragon jirgin ƙasa masu ƙanƙara. A cewar Ukraine, Rasha ba ta wata hoɓɓasa don karɓar gawawwakin nata. Ga Aisha Sharif Baffa da fasarar rahoton Sarah Rainsford. To amma dai wasu hotunan na da tada hankali.
Har yanzu suna gano kaburbura marasa zurfi a cikin daji a wuraren birnin Kiev, yayin da ake laliban waɗanda suka mutu bayan an jima da kawo ƙarshen fada a can. Mazauna ƙauyen ne suka kira wannan tawagar masu bincike a lokacin da karnukansu suka soma tona ƙasa. Amma ba gawar ɗan Ukraine ba ce, rigar sojan Rasha ce. An kuma ɗauki gawar sannan a hankali domin gane ko ta wace ce. Ɗaya daga cikin ɗimbin mutanen da aka kashe ne da ke ƙoƙarin ƙwace babban birnin Ukraine. Rasha dai tana da take. Shi ne ba ma watsi da namu.
Gawarwakin da muka gano sun nuna ba sa mutunta mutanensu, ba sa buƙatar sojojinsu. A nan suke watsi da su, su janye kuma su bar gawarwakin.
Ba mu san abin da ya sa aka bar wannan sojan ba, amma mun san da cewa an kai shi cikin wani jirgin ƙasan da ke ɗauke da na'urar sanyaya abubuwa wanda ke makare da gawawwaki yanzu haka. Manufar shine domin a gane su waye mamatan, a sake sunansu kan waɗannan lambobin, sannan a aika su ga iyalansu. Ko da yake Ukraine ta ce Rashar bata damu ba. Akalla dai wannan zai samu damar komawa gida, in ji mutumin da ke kula da aikin. Katunan banki su nuna gawar cikin dajin ta wani matashin soja ne daga Liberia. Layukan wayar Ukraine da ake bugawa na Ukraine na sojojin Rasha da suka bata na samun kiraye-kiraye na barazana. Amma da aka soma, Olena ta amsa gwamman waya a cikin awa guda, yawanci daga matan da suke neman mazajensu sojoji da yaransu maza cikin damuwa.
Muna faɗa musu abin da ke faruwa a nan na yawan waɗanda suke mutuwa da jikata a wannan yaƙin. Rashawan suna saurara a mafi yawancin lokuta cikin kaduwa da kuma hawaye.
Yayin da tankunan Rasha ke ƙoƙarin dannawa Kiev, sun fuskanci turjiya sosai a nan. A wani gidan cin abinci na ƙauye, an yi kace-kace da komai banda akwatin gilashin kiwon kifi. Cikin tarkacen mun gano takardun da aka buga da ke kira ga dakarun Rasha da su yi saranda. Babu wanda ya san gaskiyar girman asarar da aka yi a nan ta kowane ɓangare. Sannan iyalan Ukraine sun faɗa mana irin ƙoƙarin da suka yi na ganin sun samu gawakin sojojinsu. Amma a Sitniki, mazauna ƙauyen sun ce an binne akalla Rashawa 12 a nan. Sannan babu wani tausayi sosai ga sojojin.
Babu tausayi a yi watsi da wani soja sannan a ƙi binne su. Matata ta tausaya musu da farko, amma da muka gano abin da suka yi a nan, daga nan babu wanda ya sake tausaya musu.
Amma har yanzu dai ana gano waɗanda suka mutum a tarkacen yaƙin a wurare daban-daban. Yanzu nan muka ga ragowar sassan jikin mutum a gefen titi a nan. Akwai wani ɓangare na ƙashin bayan wani da wani ɓangare na kafar wani da ta ƙone. Idan iska ta kaɗa a nan, sai wani wari mara daɗi ya taso. Wannan mai yiwuwa ragowar jikin wani sojan Rasha ne. Akwai abubuwan kwashe gawa kamar wannan a faɗin Ukraine. Ga waɗanda suka kwashe gawakin, waɗannan sojoji ne abokan gaba. Amma a Rasha, wani a wani waje yana can yana neman kowanne daga cikinsu.
Ta ɓangaren wasanni kuma, gwamnatin Birtaniya ta amince wani gungun kamfanoni ya sayi kulob ɗin Chelsea kan dala biliyan 5 da miliyan 250 a ƙarƙashin jagorancin Todd Boehly, ɗaya daga cikin waɗanda suka mallaki tim ɗin baseball na LA Dodgers a Amurka. A watan Maris ne Roman Abramovich ya sa Chelsea kasuwa sakamakon takunkumin da aka sa masa saboda alakarsa da shugaba Vladimir Putin na Rasha. To ƙarshen shirin kenan, Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.